من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 23 ga watan 10, watan Shawwal, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1442. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaka a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. A gurguje, abinda muke so dai mu yi nazarinsa daga maganganun malamai, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, magabata, yani as-salaf wal waqt, magabata yadda suke raya lokutansu. Za mu ga muna da lokuta, amma kusan rabin lokutanmu ko sama da haka, haka lokutan suke tafiya haba'an mansura. Muna nazari sai mu ga ya akai suke kaza, ya akai suke kaza. Su duk lokacinsu suna tattalansa, suna bibiyansa, ba su bari ya tafi a haka. Idan mutum yana duba na can, sai ga mutum a rana ya sauke, ya ɗauko daga Bakara har ya sauke. Kila kan ma ka tafi da nisa, hatta mu a cikinmu, cikin al'ummarmu, ana samun mutum a ce masa ma sunansa mai tamanin. Mai tamanin, ma'ana in ya ɗauko tilawa zai sauka, sannan ya juyo da izifi 20. Irinsu suna da yawa. Yadda ga hatta a goron sallah muna magana mai ce za ka jana cewa tsangayan mai tamanin, tsangayan mai tamanin. Wanda ke cewa aini na yi karatu a tsangaya masu tamanin ɗin da yawa. Kafin ba sai mun je tsallake ba. In ka koma sahabbai, wannan mai sauka kullum wuturi da Qur'ani, wuturi da Qur'ani, ba su da iyaka. Mu lokutan mu suna karewa ne a hira. Za ka yi sallah ta minti 30, sai ka gana da mutane na awa 2 kafin ka karasa gida. To awa 2 nan da sun tafi a banza. Maimakon an gama sallah shar, an yanke gaisuwa, an yanke wane ne, a tafi a raya lokacin ɗin. Na daɗe da muka yi magana da wani bawan Allah, har gobe na ganin kimansa. Mun je ne mun kai masa ƙara. Da lauya ne, sai ce kunga yanzu zamani ana amfani da lokaci ne. Ba abin da ya ko faɗi duk yadda aka yi gashi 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 gashi, sai a je a shigar da ƙara, ko ku tafi neman abin da za ku yi. Amma ku je ku cincirin da ku taru, ga wannan ga wannan, ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, mutum ɗaya ne zai magana. Shi wannan lauyan da zai tsaya ya tsaya muku duk ko menene, ko ku tura mutum ɗaya ga yadda za a yi faɗan ko menene, ko ku tafi harkokin. In kuɗi za ku je nema, ku tafi neman kuɗi. In bautan Allah za ku tafi bautan Allah. Amma ku je ku yi cincirin da ku wuni akan abu ɗaya, shi kenan mai magana nan guda ɗaya ne. In an yi an gama ƙwace muku je sai gobe. Yau ba za a gan ku. Gobe nan an tashi haka sai mu yi sati muna kashe lokacinmu a banza. Amma muna da abubuwa a gabanmu da yawa. Yanzu wai wancan ma ya yi nisa haka kawai mutum zai ɗauko agogo, yana agogo yake aje ma agogo. Mai kama da agogo da waya dinga danne danne na banza na wafi, lokacin sai tafi. To akwai dai abubuwa da yawa za mu ga yadda magabata suke raya lokutansu. Za ka ga lokutansu sun yi albarka. Ala ra'asi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dukan ka ɗauki rayuwar Annabi tun yayin da ya karɓi saƙo, shekara nawa ne? Shekara 23. Ya aikata abin da duniya gaba ɗaya ba a taɓa samun wanda ya aikata irinsa. A cikin shekara 3 ya kafa, ya isar, ya karantar, ya fitar da mutane daga halaka, ya ɗora mutane akan hanya mai kakka. Yau kafin ya bar duniya, ya bar duniya yana da wajen kilomita 1,300,000. Zamanin sa ba mota. Duk inda aka je da doki aka je. Sannan sahabbansa ba su ƙare ba sai da musulunci ya kai bangon duniya ta gabas, ya kai bangon duniya ta yamma. Faɗi ko babu inda bai kai ba.
Kawai ma mutum dila aikinsa ne ce yau ana hutu na ƙasa, ni ma hutu zan yi. Har idin da ba idin mu bayin sa muke. Za ka musulmi ran Lahadi ya kowa ya zauna gida, in an je kasuwa ma ba ciniki, ka je ka buɗe ko ba ciniki. Hutu me za ka yi? Daurin aure ran Juma'a sha sha minti 30, minti 10 ya ƙare, sai dai ku ɓata kanku lokaci a masallacin da gaishe gaishe. Amma abin arzikin da za an gama sha minti 15. Ga wali, ga wakili. Wali ya ba da, wakili ya karɓa. Ko wakili ya nema, wali ya ba da, wakili ya karɓa, zai je kai. Ko shaida, mun shaida. Wane ne da wancan? Salati ga annabi. Minti 3 ya isa an gama salati ga annabi, an yi tawassuli. Yanzu mai ya rage? Aikin da ke gabanmu. Duniya aiki muka zo yi, ba hutu ba. Duniya ba surutu muka zo yi ba. Wannan surutu za a rubuta amma ba zai mana amfani ba can. Aikin nan dai shi ne. To a gurguje dai ga abin da ke ciki, muna fata Allah ya taimake mu da yawan faɗakarwa akan wannan matsala. Ko Allah ya raya zukatanmu ta inda za mu ga muna amfani da lokacinmu. Ya yi huɗuban tana da wata huɗuba can da muka yi a baya akan mu'awwiqatu ulu alil himma, abubuwan da ke kawo mai himma tangarɗa. An faɗi abu uku manya. Kana da himma amma himmarka za ta dinga tafiya a banza. Ka yi, ka yi, ka yi gumi, ka kakkarce, ka daddauce, amma kuma ta tafi a banza. Na ɗaya, rashin neman taimakon Allah. Duk abin da za a yi Allah taimake ka. Na biyu muka ce ainihin lura da lokaci, alwakati. Na uku, yin abu ba tsari. Abun da za ka yi a lokaci guda ka dinga gadin kayanka, kayan shi barkatai, ba ganuwa, babu tsaro, wannan ifi gada da kansa ma abun da kaje yake sutalewa yana tafiya, kaga duk abu ya tafiya shirin. To amma dai wannan lokaci a taƙaice, godiya ta tabbata ga Allah. Muna godewa Allah Tabaraka wa ta'ala a kullum, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna roƙonsa Allah ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu. Annafsu ammaratu bisu wa min sayyi'ati a'malina, da munanan ayyukanmu. Yanzu duk musibun da suke samun mu sakamakon munanan ayyukanmu ne. Kuma ma Allah na rufa mana asiri da yawa. Ɗan kaɗan ne ake jarraba mu shi. Wanda Allah ya shiryar da shi, to ko ba mai ɓatarwa a gare shi. Wanda ko Allah ya ɓatar da shi, malam shi kenan, ba mai iya shiryatar da shi. Wa'azi bai shiryatar da shi. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah. Shi kaɗai Allah ake ba shi da abokin tarayya a gare shi. Na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawa ne na Allah, kuma Annabi Muhammadu jakadan Allah ne. Muna roƙon Allah ya daɗa tsira da aminci a gare shi da alayensa da sahabbansa da duk wanda ya biyo bayansu a cikin wannan addini har zuwa ranar alƙiyama. Allah amin. Bayan haka, ‘yan uwa a cikin imani, hadithul yau, maganan mu na yau, anil jauhari thamina. Za mu yi magana ne akan wani zinari mai daraja. Wasu suka ce gwal. A kallon malaman addini, a kallon masu bincike, masu ilimi, masana Allah, wannan abin da za a yi magana wata zinariya ce. Wataƙa abin da za mu yi magana a kansa ɗin nan wani ƙarfi ne wanda yake tafiya a banza wurin zaune gari banza. Zinariya ce mai kima, amma a wurin jahilai zaune gari banza haka da zinari nan yake tafiya a banza.
Za a yi magana ne daga ɗaya daga cikin ɓangarorin ni'ima. Almagabunu fiha kathiru minan nas, da daman mutane asarar lamarin suke yi. Za mu yi magana ne akan lokaci. Kai, ba lokacin ake kamata a ce masa ba. Mun yi magana ne akan rayuwa. Falwaqatu huwa haya. Duk an ka tara wannan magana, zinariya, ƙarfi, ɗaya daga cikin ɓangarorin ni'imomi da ake asara su, lokacin rayuwa, suna biyar. Amma duk in ka tara, lokaci ake magana. Musulmi yastashiru qimata zamani. Musulmi ko musulma na faɗaka da kiman zamani. Zamani na da kima. Wa ahamiyatar lokaci, da mahimmancin lokaci. A ina zai gano wannan? Min ayil qur'anil karim, daga ayoyin alqur'ani. Kaga kenan abu ba ƙarami ba ne ba. Allah ma yayi maganarsa. Fallahu qad aqsama fi kitabihi akthara min marra bil waqti. Allah ya rantse a littafinsa sama da sau ɗaya. Kenan ba ma sau biyu ba. Ya rantse da yawa akan wannan lokaci. Walillahi an ya kasima bima sha'a. Allah na rantsewa da abun da ya ga dama, saboda shi Allah ne. La ya kasimu illa bi azimin, bai rantsuwa sai da abu mai aminci. In Allah ce wal asr, to kai, zamani na da lokaci, na da kima. Yastahiqul qasam. Ubangiji ta'ala ya rantse da wal fajr. Sura ce ba musamman, suratul fajr ko. Kaga alfijiri lokaci ne, lokacin da ake raba tsakanin dare da rana. Dare ya ƙare, rana ta kunno, shine wannan ɗan lokacin ina da muhimmancin gaske wanda ake sallah asubahi a ciki. Ya rantse da darere 10, sai dai ba dareren da ya kawo mu bincike ba a kai, rantsuwar ce mu ta kawo ma kai. Kawai abu a taƙaice, ya rantse da wa'annan darere guda 10, ainihin goman farkon Zulhajji ko kuma dareren goman ƙarshe na Ramadana. Akawal ya rantse da shafa'i, ya rantse da wutri. Allah ya rantse da dare lokacin da ya kunno. An rantse da alfijiri, an rantse da dare da ko, an rantse da shafa'i da wutri, an rantse da dare. A to na duka lokaci ne. Hal fi dalika qasam, a cikin wannan abu akwai rantsuwa da zai hijiri. Tunda ba a rantsuwa sai da abu mai girma, me ake nema a wannan lokacin? Wannan lokacin na akwai abu a cikinsa. Ya dace masu hankali. Ka san Alƙur'ani ba da kowa ike magana ba. Da suwa ike magana? Li'ulil albab. Li'ulil albab. Yana magana ne ga masu hankali. Su yake magana da su. Ba ina magana ne ga masu taratsi ba. Masu kwakwazo. Kwakwazo ba shi ne addini ba. Magana ce za ka zama sassanya, amma in ta shiga ƙasa, kai in ta samu jiki, za ta ratsa cikin nan sai ta je zuci. Wa ma'a kila, duk da abin da aka faɗi na fassarar fajar da layalil ashir da shafa'i da wutarin nan da dare, mu duka waɗannan abubuwan ba su ne magana mu ba. Fallazi yulaffitu nazara, abin da zai kawo tunaninmu da hankalinmu, anna hadha al-qasama li azamatihi. Rantse wannan da annabi da lokaci, girma ne lokacin ke da shi. Wa ahmiyatil muqsam bihi, da muhimmancin abun nan da aka rantse da shi. Innama huwa li ashabil uquli faqat. Masu hankali ne kadai za su zauna su yi nazarin lokacin nan. Alladhina ya'qiluna ma yasma'una, wanda suka riƙe abin da suka ji. Wa yastafiduna mimma ya'lamuna, suna Isa ce hal fi dhalika qasamun lidhi Hijr. Wa innama summiya al-aqalu hijran, katanga aka kira hankali, li'annahu yamna'u sahibahu, yana hana wa mai shi min ta'ati ma la yaliqu bihi, aikata abin da bai dace da shi ba, min al-af'ali, na ayyuka, wal aqwal. Wa hadha al-qasam huwa bi awqat al-ibadati, ay rantsuwa ne da lokutan ibada. Alfijir dare ne na ibada ne, wa bi nafsil ibada, da kuma asalin bautar kanta, hajjin ne ko sallah ko sauran ibadodi, wa gairuha kama yaqulu al-mufassiruna. Wa qala ta'ala wal layli idha yaghsha. Allah ya rantse da dare. Dare ne lokaci ne, lokaci ne. To kaga kuwa a ce ko da yana kaza daren nan ko ka bashi dinga tafiya haka a banza, ya kamata ka san akwai saƙonni da kake tura a daren nan. Wannan hari idza tajalla, da wuni yayin da ya waye ya kwaranye, ba ka ganin abubuwa yanzu kana ciki. Kai wani nan ba banza aka yi shi ba, akwai abin da aka yi shi saboda shi. Wa ma khalaqa dhakara wal unsa, kai inna sa'yakum la shatta, ayyukan kuma bambanta ne. Wa hadha al-layl wan naharu, wa halil layl wan naharu, wannan dare da wannan wuni ba komai ne ba, abubuwan hawa ne. Yaktalifu nasu fi subulil intifa'i bihima, mutane sun bambanta wajen amfani da dare da amfani da rana. Fa magabunun a magabutun, akwai abun sha'awa, akwai mai riba, shine gabto wanda ya ci riba har al'umma na sha'awarsa, na ina mani ne. Yastathmiruha shine ke amfani da wannan lokacin daren da ranar fi ta'atillah, wa yasra'u fihima ma yuballighuhu ila Allah, yana ta daddasawa a daren nan, yana ta daddasawa a ranar nan abubuwan da za su kai shi zuwa ga Allah, wanda in ya je can yas'adu yawmal liqa, ranar saduwa da shi. Abun da ka aikata a nan shi za ka ɗiba gobe. In ka aikata abun da ba daidai ba, wuya fa za ka ɗiba, asara za ka ɗiba. Wa magabunun, akwai asararre a ina? A daren nan da ranar nan, wanda abu a fili ke za ka mutu ya waye gari ya je daga wurin shan shayi da safe har rana ta yi, har lokaci ya kare, ana zaune ana ta hira, labarin ƙwallo in yara ne, labarin siyasa in yan kaza ne, labarin menene, haka za a kare. In an yi sa an kira azhar aje a yi sallah. Kaga lokuta sun tafi a banza. Kila sai an je sallah, idan misalin mutum shiga masallaci ƙarfe 1 liman bai zo, a ce ya ci amana, liman ya saba alkawari. Ina zaune tun safe daga inda sha shayi, amma ya zo masallaci da minti 1 liman ya ce liman ya ci amana, liman ya saba alkawari. Wa ice sallah ƙarfe 1 ne? An ce in rana ta goce zuwa inuwar mutum ta zama daidai da mutum, duk yayin da liman ya zo lokaci ne, kuma liman zai ba da lokaci, ba mutane ke ba shi lokaci ba, don shi ne aiki likafa take hannunsa. Wa magabun shi ne wannan, wa magabunun da asararren mudayyi'un li sa'atil layli wan nahari, wunin ya tafi a haka, malam dare ma haka ke tafiya. Mufridun ala nafsihi ya milul auzara, yana kayan zunubai, yana kayan zunubai. Tun da mai ayyuka daga cin naman mutane sai tsegumi, sai kaza, sai kaza. Cin naman mutum matsala ne kuwa.
Ballan a ce maka ka zauna kai kenan, dan siyasa kaza, dan siyasa kaza, ya naɗa, ya kora, ya tuke, ya yi wane ne, ya yi menene, ba nasiha kake masa ba, kuna cin nama sa ne. Gobe kiyama sai Allah ya saka masa. Ku yi abin da ke gaban ku mana. Ba Allah ya ɗora muku wasu ayyuka ba? Ku yi ayyukan da ke gaban surutun ku zai hana wani abu? Ba abin da zai hana. Kila ma sai dai ya ƙara. Ya hamilu al-awzara allati tuthaqilu kahilahu, masu nauyaya bayansa yawmal ardi ala Allah. Sadaqa Allah, inna sa'akum la shatta. Ko don haka nan kaga a taƙaice wannan sakin layi akwai magabutun, akwai magabunu. Da hausansu magabutu wanda ake sha'awarsa, ya ribaci daransa, ya ribaci ranansa, wannan abun koyi ne, abun sha'awa ne, gabutu. Wancan ya yi asarar lokacinsa, waye shi? Magabunu, gabnu, ya yi asararsa. Muna da hatta sura musamman, sunanta suratu tagabuni. In ana so ana ma iya yin lacca musamman, huduba musamman, ko hudubobi musamman akan wannan asara. Mutane ke ɗaukar sa kaɗan. Za a yi nadama sa sai gobe kiyama, sai mutum ya je gobe kiyama ya ga wancan ya zo da yanzu kai gobe kiyama a zo da mai 80 ɗin nan, kai mai raka'a biyu, kana ga za a ba ku lada iri da. Sannan biyun nan ma ne ma ke gagara juzu'in ka karanta juzu'i da daddare ne ma ke baka wahala. Wancan kullum ya zama da daddare zai ajiye 80, kai kuma kana izifi biyu, kuma wuri ɗaya za a biya ku. A ce mai 80 ice na'am. Ya shigo a bashi ladansa, a ɗauka Allah ya karɓa. Mai biyu lallai haka za ka saka a baka ƙwararka guda biyu. Haka za a yi hisabi. Ya aka yi kai ka samu wannan? Ce a'a, ni 80 nake yi. Kai ya aka ka tsaya ka ce to da biyu na yi. Ba da maka ba Allah haƙuri, ka ce Allah wallahi ban san haka yake ba. Yanzu Allah a koma duniya a gyara, ba a dawa a gyara. A jami'a ne ake repeat, a jami'a ne ake carry over. Can Allah ba carry over. In ka faɗi ka faɗi. Babu dauro tsari. Ba maganan ka maimaita kila ka gyara. In ka samu ka samu, nan ne duniya za ka gyara kayanka. Shekara kaza kana ganin yadda abuwa ke gudanawa. To dai wannan shine magana. Ki isa aka ce inna sa'akum la shatta. Zaka magabutu wa zaka magabunu. Ai ko Hausa wannan yara kwa riƙe mana shi. In kai kaza ce wannan aikin da na gaskiya ni magabunu ne. A kaza da na yi gaskiya ni magabutu ne, sai dai ba za ka faɗa kanka ba ka yi ƙoƙari saboda gudun riya ba za ka faɗi ba. To amma a sigar kai da ɗan uwanka cewa na kai asara wannan aiki yau ne ka banza ki ka dubi abin da kake. Saboda rashin sanin kimar lokaci ba mutum na iya zuwa ɗaurin aure a yi awa 3 ana dariya, huɗu ma dariya kawai ake, dariya kawai ake. Me yana da wannan dariya? An kai magana zumunci, irin wannan zumuncin Allah ke so. Ka dai ɗan tambaya, ka dai ka bincika irin zumuncin da Allah yake so. Wa yuqsimu Allahu marra thalithatan bid-dahri. Wani lokaci ga Allah na rantsuwa da zamani. Fa yaqulu wal asr innal insana lafi khusr. Ya rantse da zamani Allah, dan adam na cikin halaka. Sai wa'annan kawai allazina amanu, wanda suka yi imani, kuma ka san dole da ilimin imani. Wa amilu salihati, ka san dole sai da ilimin aiki na ƙwarai din. Wa tawasaw bil haqqi, kuma suna nuna wa mutane alheri shine gaskiya. Wa tawasaw bis sabri, suna umurceceniya a yi haƙuri a wannan duniya. Sai an haƙura kan bin Allah nan. Ko zaman masallacin nan da muke zaune sai ka yi haƙuri. Akwai wanda ke da haƙuri yanzu ka san wani ya zo tun 11 yake zaune, ya san ba za a yi sallah ba sai wajen ƙarfe 2. Kai ka shigo yanzu ka san ba ɗaya za a ba.
Wancan wanda ya zo da wuri an ɗauki sunansa, an ba shi kyautar da aka ce ana ba shi tun daga duniya. Wani an ba shi raƙumi, wani an ba shi sa, wani an ba shi rago, wani an ba shi kaza, wani an ba shi kwai. Kai ko ka tashi ko kwan babu. Ha, juma'a ɗaya muka je, ya aka yi kai kana da har da wani raƙumi a je naka na daban? Ya ce ana je da wuri ne. Na zo a lokaci ne na farko. Ya aka yi baka samu ba? Ce baka zo da wuri. Ka zo yayin da ka ga dama. Ba yadda Allah yake so ka zo ba. In ko uzuri ne ya tsare ka, to ka yi asarar uzurin ka, uzurin ka ya jama. Ai kaga in kai asara yau, gobe duk yadda za a yi ka samu sahun farko ka yi. Duk inda za ka samu zuwa da wuri ka yi. Ko da ka zo ka yi bacci, ka samu matsala ne, baka taso tun da wuri ba, amma a kwana a tashi, a kwana a tashi kana training, za a waye gari za ka zo masallaci har a tashi idon ka kyau. Rashin sabo ne. Gani tun da yadda muke baya baya da masallatai a anguwanni, shi ne fa ake bin mu duk inda muke shiga asarar asiri muke tonuwa. Mutum na zama za ka iske ya kama gyangyaɗi. Ba a saba ba. Ba a saba da bautan Allah ba. Ba na jin ana gyangyaɗi wurin kallon ƙwallo. Ko ana yi? Ba yi. Ko da mutum bai faɗi ba, ya san ba a yi. Duk inda ka kai kana jin bacci, kana danna wayanka ta yi ƙil. Ka fasa nan ta yi ruƙuƙus, ka fasa nan ta yi ruƙuƙus, ka fara tonawa. Yadda kake janna haka kake kwashe bacci. Amma ko da ka yi alwala ka zo kai kabbara, za ka je wani hancinka, wani kanka, wani menene, da ƙyar kake samu raka biyu. Mafi yawa. Kai ka san mafi yawa iri na ne. Da ƙyar za ka samu ka kai raka biyu, abun duniya dame ka, ka ƙara huɗu kai ka lallaba mana sai bacci. Sai tun zarewa. Amma kana janyo wayan nan kana buɗewa, kana kai ta inda kake so ka fara ja, ka fara ja, ka dawo sama wannan ya ka gaishe ka buga. In baka da data sai a ce to baka da data, ce to Allah ya kai mu gobe. Duk da tsakar dare ana ba da ita sadaka saboda akwai manufa. Kyauta ake ba da ita dare yayi. Akwai wasu awoyi da ake wannan koyaushe ka buɗa kawai ka tana kyauta. Saboda in ka tashi ka kai ƙiyamun laili, kai ƙiyamun laili ka akan waya, akan waya. Inna fi zalika la ibra, inna hadha la shay'un yurad. Jama'a, wayoyin nan da wannan yan tana nan, wallahi akwai abin da ke nufi da shiri ne jabbar na wargaza aƙida, na wargaza addini, na ɗauke mutane daga abun nan, sai an waye gari mutane sun zama kamar dabbobi. Ko tunanin abin da zai amfani ka yana da wuya ka gani a ciki. Saboda kana nan dai wal asr, Allah ya rantsa da zamani. Ai al asr huwa zaman alladhi yaqa'u fihi harakatu bani adam, wanda zirga zirga a zamani aka yin sa min khairi wa sharri. Yanzu kana zuwa bakin titi, za ga wa'ina sun yi haka da gudu, wa'ina sun yi haka da gudu, wannan sun shigo nan da gudu, wasu sun zo sun wuce ka sun yi haka da gudu. Allah yana rantsuwa da wannan zamani, in ma wanda ya tafi inda zai ribata ko wanda ya tafi inda zai asara. Wallahu ta'ala yuqsimu anna bani insan, Allah na rantsuwa ‘yan adam kullahu fi khasarati, banda nan fa wa hilaki, illa man istathmara waqtahu, sai wanda iraya lokacinsa da abun arziki. Wastanfada umrahu, ya tsufa ya game rayuwarsa fi amali salihati. Kama aka sama ta'ala bidduha wallahi, ya rantse da walha, ya rantse da dare. A taƙaice jama'a, mun ga ayoyin Allah daban-daban mai rantsuwa akan lokaci. Kowa fana cikin halaka sai mutumin da iraya lokacinsa. Yan uwa musulunci, yahdil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, annabi na shiryatar da mu bi sunnataihi alqawliya, da sunnansa guda biyu, sunna ta magana da baki da sunna da aiki.
Wanda ya gan shi ya ga yayi kaza, yayi kaza, ya koya daga aikinsa, ya koya daga maganarsa. Wal fi'liya ila istithmari alwaqti, zuwa ga haɓaka lokaci bima yanfa'u. Ga fa annabi fa yana daga kwance fa ta kai ya kasa magana, ciyonsa da mutuwa, amma a lokacin nan ya haɗa yaƙi. Wa'annan mutane ya shirya su za su je ƙasar Rome su mayar da martani inda aka kashe masa wani sahabi. An shirya rundunan ta fita waje, ana jira ya fita ya yi musu bankwana. Jiki ya yi tsara. Ogansu ya zo ya ga jikin annabi, yana shigowa annabi da ya gan shi kawai sai ɗaga yatsa sama. Bai iya magana da baki, sai dai ɗaga yatsa sama ya sunkuyo da shi akan mutumin. Nan aka fahimci du'a'i yake masa. Yana cewa Allah taimakonka akan wannan yaro, Allah taimakonka akan wannan yaro, Allah taimakonka akan wannan yaro. Da rufe ido. Aiko ya gani yaƙin ya ci nasara. Mun da zama aka ce baka da lafiya ba sai asibiti ba. Ɗan gata sai ƙasar waje sai ya warke zai aiki. Aka ce maka za ka warke, ka tsaya kai abin da ya wajaba gare ka. Kana ina a musulunci annaba suna mutuwa bakin aiki. Annabi Sulaimanu da iga mutuwa zai yi, ji kishin kishin mutuwa zai, yana son sai an gina Baitul Muqaddas, wurin aikin ya tsaya. Ya samu abin jingina, ya jingina da sanda. Aljanu, shedanu, mutane na aiki dare da rana har ya mutu ba sani ba. Ana shirin shirye ginin da yake so gina garin din ana ta yi har ya mutu ana a tsaye. Ba gane ya mutu ba sai daga ta ci sandar. Ya guje ya faɗo ƙasa. Aiki ake. Kai ina ka samu hutu? Ina ka samu zazzaɓin ya same ka sai asibiti? Na san dai ba za ku ce na ci asibiti haram ba ne ba. Ni ma na shugabanci an kafa. Ba na nufin haram ne ba, na san ma ba za ka faɗi ba, ko da ka faɗi ba za ka ci nasara ba. Ni ban ci asibiti ba kyau ba. Amma dai da ake bauta a can ya yi yawa. Mura sai mutum ne wuri ya naɗe. Hatta akwai wanda fa in yi bai da lafiya bai zuwa sallah. Jikin ne na tashi ba daɗi, isa ba ku gani da asuba ba. Jiki ba daɗi. Inda mutane sun san abin da suke aika kafa kulimanci. A sama mana mutum, kai ba mutum ne ba, mutum mutumi ne. Mura ta kama ka, yau sai dai in muryanka ba ta fita, in murya ka ne ko za ka shigo. Bismillah malam isa ce ban iya ba saboda murya ta ba ta fita wani sallah. Amma an yi sallar da kai. Sai kwakwazo, mu ne Ahlus sunna, mu ne salaf, mu ne wane ne, haka ake sunna. Ku dai kalli yadda sunna take tafiya. Ka kalli yadda sunna take tafiya. Abin da aka koyar da Ahlus sunna. Don haka annabi na koyawa mutane amfani da lokaci ta hanyar magana da amfani da lokaci ta hanyar aiki. Wa yuhaddiru min ida'atil awqati, yana gargaɗin asarar lokaci ya tafi sudan a banza. Fa yaqulu ni'matani maghbunun fihi ma kathiru minan nas. Akwai wasu ni'imomi guda biyu wanda ba faɗa mana su ba. Da daman mutane asararsu suke, shine gabu. Ni'ima ta farko lafiya. Kana nan ba kai komai da lafiya ka ciwo same ka. Ni'ima ta biyu hutu. A in ka ga dama ka ce dama, ka bar maganan hutu. Za ka iya samun daman za ka yi kaza, za ka yi kaza har daman ta sulle. Kana iya samun kujera ta kare ba abin da ka tsina na addini. Kana iya yin kuɗi, kuɗin su kare ba abin da ka yi wa addini. Kana iya samun ƙuruciya, ƙuruciyar ta kare ba abin da ka yi wa addini. Ka ku dama ta wuce ka. Wa ta'ammal qawlu inda yake cewa ainihin kathiru minan nas. Wal ma'ana anna alladhi yuwaffaqu, wanda Allah ke datar da shi lil istithmari Hataini alwaqatayn ni'mataini, amfani da waɗannan ni'imomi guda biyu, lafiya da dama, bima yanfa'u qalil, kaɗan ne masu amfani da su. Ibnul Jawzi rahimahullahu yana cewa qad yakunu al-insanu sahihan, mutum kan kasance yana da lafiya, wala yakunu mutafarrigan, sai dai bai da lokaci, li shughlihi bil ma'ash, saboda neman abinci, talaka ne. Ga lafiya akwai, amma sai ka fita zaka nemo. To kaga amfani da wannan lokaci, haka lokacin ka zai dinga tafiya. Dan an duba kullum neman abun da za a ci, iyali, iyaye, wane ne haka. Wa kada yakunu, a ainihin mutum kan kasance mustaganiyar, ina da wadata, sai dai wala yakunu sahiha, baya kasancewa mai lafiya. Fa idza ijtama'a, in suka haɗu, wadawa wadata ko da lafiya, ko ka juya lafiya da wadata, lafiya da dama, in suka haɗu, fagalaba alaihil kasal, sai ga lalaci. Kana da lafiya, kana da lokaci, amma wata tsiya wanda ake ce mata mai lalaci. To kaga za ka yi ta asarar lokaci. Insha Allah zan yi, insha Allah zan fara, saufa saufa, wannan rundunar haka tsufa ba abin da ka tsinana. Fita'atin fa huwa al-maghbun, wannan shine asararre, cikakken mai asara. Mustaganiyan wala wa tamamu dhalika anna ad-dunya masra'atul akhirah. Ita duniya wurin kasuwancin lahira ne, gona ce ta lahira. Wa fiha tijaratu, a nan duniya ake fatauci, allati yadhharu ribhuha, riban ke bayyana fil akhirah. Inda a duniya za ka yi aiki, a lahira za ka samu riban. Faman ista'mala faragahu, wanda ya amfani da lokacinsa, wa sihhatahu, da lafiyarsa, fi ta'atillahi, fa huwa magabutun, fa huwa al-magabutu. Ba sai na fassara, sake fassara magabutu ba, shine mai riba, shine abun sha'awa. Wa man ista'malaha, wanda ya amfani da a ainihin lafiyarsa da lokacin sa, fi ma'asiyatillahi, a wajen sabon Allah, fa huwa al-magabun, shine wanda yake asararre. Li'anna al-faraga ya'qibuhu ash-shughul, domin farag, rashin aiki, ainihin aiki ne ke biyo shi. In kana da dama, fitina ce za ta same ka nan gaba. Wasiha ya aqibu hasako, lafiya, rashin lafiya ke biyo shi. Wa lam yakun illa al-haram, ba abunda zai biyo baya sai tsufa. Kama kila yasuru al-fata tula salamati wal baqa, yaro na murna da tsawon lafiya da tsawon rayuwa. Fa kaifa tara tula salamati yaf'alu, ya kaga tsawon lafiya yake haifarwa? Lafiya mai take haifarwa? Ciwo ne. Yaruddu al-fata ba'da i'tidalin wa sihha, yaro kan koma bayan yana tafiya daidai, yana da lafiya, inda zai kuma yanu yana nishi idan ammal kiyama, in zai tashi. In za ka kai martabar da in za ka tashi sai ka dafa ƙasa. Yanzu mun kai haka, in za ka tashi sai ka daddafa ƙasa da kyar. Jama'a ce ne irin su Malam Umar yanzu, a ganin zai tashi sai gyaran Allah, zai ka tausaya masa, ce ikon Allah, da ba haka yake ba, kaman ka yake, ka miƙe ka zauna haka kawai ba za ka dinga miƙe kana zama saboda lafiya ta yi ma yawa. Ka miƙe ka zauna, ka miƙe ka zauna, amma ina lokaci zai yi. In ka samu ka tsaya ma ka kai kanka inda za a je. Wanda yau kamar misali da wannan da safe ya miƙe, na miƙe, na miƙe, ce to a tafi mana, ya ce an ya tafi. Na miƙe, na tafi a zaune sai na huta, na miƙe sai na yi numfashi tukuna, komai ya koma, sai in harba ɗaya ƙafar. Amma ya ce in an miƙe a dinga tafiya mana, ya ce kai ma za ta zo kanka.
Ba ta tasowa a guje. In dai wannan gangancin na ɗaya, biyu, na uku, to wata rana zan shiga matsalar da zan shiga. Amma dai abi a hankali miƙe tukuna, komai ya dawo yadda ke shi kenan, sai taka in tafi abuna. In ma gudu nake so a lokacin zan iya yi, amma bai iya yiwa da miƙiyata lokaci. To kaga ba a yi wani abu ba. Masamari, kada ku zama irin mu, lokacin mu ya tafi a banza. Ba mu ajiye abin ku zo ku gani ba wanda na baya za su yi koyi da shi. To amma muna gaya muku, muna nadama, mun shiga inda muka yi nadama, muna cizon yatsa yanzu. Da haka mun san haka ba abu da za mu yi ba kenan. Da mun yi tanadi, da mun ajiye muku wani abu wanda za ku yi amfani da shi. Sai dai ku yi haƙura da abin da kuka gani, ku haƙura, ku nema mana gafara. Mu tsofaffi ba mu tsina da komai ba, za mu bar ku cikin talauci, za mu bar ku addinin ku cikin talauci. Ba mu mallakawa masallatan ku wani abu ba, ba mu mallakawa makarantun ku wani abu ku zo ku gani ba, sai dai surutu. Amma mu ma mun san ƙarya kuke, ba abin da ba mu mallaka muku. Kuna cikin wani hali, ku ku yi amfani da yanzu, kada wa'azin da muka yi muku kuma wata rana ku dawo kuna yin sa. Mun riga mun shiga, in ma ku wa'azu da mu, ko kuma ku kwa zama abun wa'azi na baya da ku su wa'azu da ku. Ina ganin kuwa wanda ku wa'azu da mu zai ishe ku. An tafi magana sai dai da baki, ba abin da muka ajiye na ku zo ku gani, sai dai kirari, sai kurari, mun yi kaza, za mu yi kaza, akwai kaza, ina yake? Babu wallahi. Walaqad kana istithmaru alwaqt adu nasa'ihi. Amfani da lokaci ɗaya ne daga wasiyoyin annabi ko nasihohin annabi. Wa dimna mawa'idihi, amfani da lokaci na ɗaya daga cikin wa'azozansa. Domin alal haƙiƙa in muka zo ayoyin lokaci haka ke tafiya haba, in muka zo hadisan lokaci haka suke tafiya a banza, rayuwar mu tana nan inda take, babu wani canji. Ya ƙulu wa huwa nasu amin, annabi na magana ga sahabbansa ina cewa la rajulin wa huwa ya'idhu. Haka annabi kan yi wa mutane wa'azi da dama, yakan keɓe mutum ɗaya zaunar da shi: wane, ka yi kaza, wane, ka yi amfani da kaza. Mutane ɗan sun da ke sai su amfana. Abin da yake ce masa: iktanim khamsan qabla khamsin, ka amfana da abubuwa guda biyar kafin abubuwa guda biyar. Kagan ka ɗaukar wa kanka da kai ake magana, kai ka amfani da shi haka. Mu a dunkule mu yi amfani da abubuwan nan guda biyar kafin abubuwa biyar su same mu. Shababaka, ƙuruciyarka, qabala haramika. Mu da yawan abun ya sutare mana. Wasihataka qabala suqumika, lafiyanka kafin ciwo. Wannan kam za mu san gagoya abu da za mu gagoya. Wa ginaka, wadatanka, qabala faqarika, kafin ka tsiyace gaba ɗaya. Wa faragaka, lokacin da kake da shi, qabala shugulika. A yanzu kana ƙirga baka da lokaci, baka da lokaci. In dai kai tsawon ne zaka ce da na da lokaci, yanzu ne babu. Kaga farkan jeji, faɗakan da ba ta da amfani. Wahaya ta ka qabala mautika, wannan kan na zuwa ga kowa. Fa idza kanat tilka ta'ifa min sunnatihi alqawliya, tunda dai abun da ya gabata wani yanki ne na sunnan manzon Allah a maganance, ko ya kawo mana maganan wani nasiha mutum ɗaya, ya kawo mana da dama mutane na asarar lokaci, ya kawo mana, ya kawo mana. Fa yakfi an yanzura labibu, to kuwa ya kamata mai hankali ya tsaya ya yi amfani da hankalinsa fi ma'amila ayyukan annabi. Ɗauki rayuwar annabi, ana karanta tarihin annabi ne don ka ga abubuwan da ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. In an gama, an haife shi lokaci kaza, ya yi kaza lokaci kaza. To ka ɗauka daga inda aka aiko masa annabtaka abin da ya zuwa ya mutu, don shi ne ran lokacin babban. Alladhi fi ma amila wa khallafa fi muddati, ya bari a duniya a ɗan wani lokaci la ta tajawazu 23 ama.
Kaf da yi manyan a shekara 23. Laqad akhraja Allahu bihi an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Allah ya shiryatar da mutane, ya fitar da su daga duhunan jahilci zuwa hasken imani ta dalilinsa. Gaba ɗaya aka daina bautan gunki a Makka. A yankin Larabawa ma duka sai da ya kawar da gumaka. Allama ilma. To kaga wannan aiki kenan a aikace, an rusa gunki kaza, an rusa Lata, an rusa Uzza, an rusa Wudda, an kawar da waye, an kawar da Hubal, an kawar da gaba ɗaya mutanen ya shiryatar da su sun koma la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Duka duka a shekara 23. Allama ilma, ya karantar da ilimi, wa faqa ghayrahu min al-anbiya fil amali. Ya nunka wanda ba shi ba daga ayyuka. Wa zara alkhaira, ya dasa alheri, ya dasa tarbiyya. Wa qatala a juzur sharri, ya tumbake kututun sharri. Shin ka ɗauka sharri ma'anawi ko sharri hissi? Tambayi Adiyu. Annabi ya same shi yake ce masa, Adiyu, ice na ya ce kana nan za ka ga mace za ta iya tasowa daga Sana'a ta zo Makka, ba ta tsoron wani sai dai zaki ko kura. Ya ce eh, za ta taso Sana'a, ina Sana'a? Yaman. Daga Yaman za ta taso a ƙasa ta zo Ka'aba, mace mai suna mace. Sai tabbas. Ce sai na shiru. Sai na ce ina ‘yan iskan ɗai'awa? Ɗai'awa a wannan lokacin sun yi suna da fashi, ba mai gitta musu wannan irin saboda fashi. Ba yau aka fara fashi ba, an yi fashi, an yi kidnapping. Su kidnapping ɗin sun yi dama dukiya aka samu, mutum ne za a kai shi kasuwa a sayar kamar akuya. Nan yanzu ya canza salo, idan aka cafke ka ce ko dai a kawo kuɗi daga gida ko a zo ɗauki gawa. Haka yanzu abin ya canza. Amma a wancan lokaci dama aka kore ku garke kawai shanu ne aka samu kasuwa za a kai a sayar. Haka garin yake, haka ƙasan yake, akwai 'yan kaza, akwai 'yan kaza, amma ta karantarwar Annabi bai ba su dukiya ba. Ba dukiya kai musu ba, bai da ita. An sanar da su la ilaha illallah ne Muhammadu Rasulullah. An sanar da su tauhidin rububiyya, an sanar da su tauhidin uluhiyya, aka sanar da su tauhidin asma'u was sifatu, da kansu suka zubar da makamai, suka dawo suka zama mutane. Haisa wani ke cewa tangaririyar musulunci, al-islamu bai na jahili a bana'i. Musulunci ya inda yake tangaririya a tsakanin ‘ya'yansa jahilai suna ta waɗaka da shi, malamai sun kasa musu bayani. Tauhidin uluhi asma'u wasu suna huɗu zai iya tarbiyyatar al'umma, sai dai ana buƙata ya zo daga mai imani, mai zuciya wankakkiya, ba irin mu ba. Daga inda ka yadda Allah as-sami'u ne, yana jinka, duk inda ka je ka kulla magana yana jinka, zai maka hukunci akan wannan abun da ka faɗi, za ka yi burki rayuwa. Daga inda ka yadda, duk anda kake ka yadda Allah da gaske albasiru ne, ba yadda za ka kashe mutum ka tsere. Ba za ka tsere ba, za ku haɗu a hannun Allah. Ba yadda za a yi mutum ya bi dare ya zina, ba yadda za a yi ya faki idon mutum ya damƙi kuɗinsu, tun da to duk inda ka shi na kallon ka, ba kai ba, yana kallon saƙe-saƙen cikin zuciyarka. Ya alamu kha'inatul a'yun wa ma tukhfi sudur. Saboda haka nan Allah na kallon wannan. To yaushe in kace abu ne sai dai a nuna maka Allah wane ka san Allah. In bayan tauhidin rububiyya abu ne mai tsawo, ya kamata huɗu wasa daban ne. Ainihin aka ce maka ka da Allah na ci kuma yana gani, Duk abin da kake aikatawa yana gani, an ɗauka za a kai masa. Inda ka aikata shi zai yi shaida. In ma ta ɓaci, ana iya cewa to hannunka yi maka shaida. Farjinka shi zai ce ka yi zina a gaban shi, a gaban babanka, a gaban jama'a gobe kiyama. In kai ustazu ne, a gaban ɗalibanka farji ce ka yi zina. Ka san haka za ka ce lokaci ya yi. As-sami'u al-basiru, sai me? Sai al'ali yana sane da kai duk lokacin da kake kai. Da daman mu a zamanin mu, mutum yana so ya sheka aya, ya ce bari in bar gida in tafi kudu, bari in tafi Lagos, ba wanda zai ganni, ba wanda zai sami ido, ba wani babba da zai ganni, ba wani kawo da zai ganni, a zuwa ga mutane can zallan mu ne, ba wanda ya sani. To ainihin wurin na Allah ne, Allah na sani da kai. Yau mutum ce to Najeriya za a sami ido, bari tafi America, bari tafi Ingila, bari tafi Faransa in sheka ayata. Can wurin ƙasan Allah ne. Al'alimu na sani da kai a duk anda kake. Ka san ku wannan zai sa ka shiga ta a ce musamman ka ji wannan magana daga wanda kake ganin girman shi, wanda ka san ba zai cuce ka ba, ka gan shi, shi yana aiki da wannan abu. Sai suna na ƙarshe, Allah alƙadiru ne, zai iya tona ka yayin da ya ga dama, zai iya cafkar ka a duk anda kake ba tare da wahala ba. Yau aka ce an karantar da al'umma waɗannan sunaye na Allah guda huɗu, an musu bayanin aikinsu, yadda suka yi imani da Allah, malam ba wanda zai sake ɗaukar wani wani abu. Kuma an yi wannan a zamanin manzon Allah, an yatar da bala'i, yatar da tsiyatako cikin 24 ɗin nan, sai da imai da bayan Allah nan ba sa ɗaukar tsintuwa. Tsintuwa ba wanda zai ɗauka. Adiyu shi wancan adiyu da aka masa ya ce wallahi na ganta. Shi sai da ya ga mace da wancan gajeren ce, ai hajiya ce, aikin hajji za ta yi. Daga Sana'a sun zo Makka a ƙasa. Ba duk yan fashin nan sun tuba, duk sun koma ga Allah. Wa zai ma fashi? Me zai da dukiyarka? Waye zai wata faɗi? Bayan ya san Allah na kallonsa, Allah na jinsa, Allah ya san inda yake, Allah na da ikon damƙansa, ya in ma bai kama shi yanzu ba zai shiga hannu. Istidraji masa. Abinda mutane ke buƙata, suna bukatan tauhidi. Sannan daga zukata wankakku masu aiki da shi. Don haka nan duniya nan ne wurin aiki. Wa zara alkhaira wa qatala sharra, ya tumbuke sharri. Wannan shi janyo mu shiga inda muka shiga. Dan buga misalai. Saboda kada a ji magana wai haka ake yin ta, iyakacinta a littafi ne irin magana mu na annabi a aikace ne. Duniyar ta gan shi. Ka tambayi musulmi, ka tambayi ko kafiri, zai gaya maka an yi wannan a ƙasar Laraba, an yi musulunci ya aikata wannan. Illa iyakaci abin ya zo da sigan suka, eh annabi ya yi, Muhammadu ya yi ƙoƙari da ya yi kaza, da ya yi kaza, ya yi mai, wato shi ba zai iya ce annabi ba, bai iya cewa manzon Allah ne, sai zai ce Muhammadu mutumin kirki ya yi ƙoƙari, shi ne yi kaza, shi ne yi kaza, inda za a samu irinsa yanzu malam da duniya na an gyara ta. Amma ya yadda shi annabin Allah ne zai bi shi, shi ne hassada ta haɗa musu imani da shi. Jahada fillah, ya yi aiki don Allah fi kullum maidan, wa kallafa ajiyala, ya ba al'umma tsarkaka ta hamilu masha'ilan nuri, suna ɗauke da fitilun haske, wal huda min ba'di. Yan uwa musulmai, a gurguje, yakfikum an tutli'u ala namadija min siyar ashabi, zai ishe ku ku kalli rayuwar sahabban manzon Allah. Ko da misali guda ɗaya, litarau, don ku ga kaifa kanu, ya sahabban manzon Allah sun kasance ya maluna, wa kaifa kanu li awqatihim mustathmirina, yadda suke haɓaka lokutansu da ayyuka. Wa fi dhalika ijaba, a wannan za a samu amsa liman la zalu ha'irina, ga wanda suke mamaki wuya aka yi annabi Muhammad da shi nasara mana ake yi. Ba mutane da ce to muna sallah irin sallar lokaci, muna azumi irin azumin wancan lokaci, ga mu musulmai ne, mu Babu nasara, ba mu aiki irin aikin su. Sahabi na gulma, sahabai na cin naman juna. Za ga sahabi yana zaune yana da ranar hutu. Sahabi bai da lokacin hutu. Hatta bacci sai ka ga yana ma wayo ne ka je kai bacci. Ba san da kai cewa to yanzu dare yayi, ya lokacin hutu yayi, lokacin hutu yayi. Sai ga ainihin kowa na kowa kata sai ga ya ja ciki ya shiga da shi. Ya nemi wuri ya kabbara ko tafiya ko kai to haka so suna can suna bautar Allah, babu dare babu rana, ko mu ce dare da rana. Amma dai Bahaushe kan ce ba dare ba rana. Haka suka raya lokacin. In suka ce Allah yi kaza za a yi. In suka ce Allah ainihin ka kare mu daga kaza, take kaza ɗin zai lalace. Saboda sun yi aiki, mu kuma mun yi surutu. Liman la zalu ha'irina fi istithmari awqati mutatalla'ina ila namadijin, masu neman misalin raya wannan lokacin da fi mal'il faragi wa bimadha ay taqdi al-awqat. Wa idha kanat al-ibadatu al-haqqa lillah, tun dai da an yadda bautan gaskiya ga ubangijin talukai hadafal wujudi, idza kanat al-haqqu al-hiqqatu lillahi rabbil alamin hadaful wujudi fi hadhihi al-haya, manufan samuwa a wannan rayuwan, imtithalan liqaulihi na wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Kada daraba Allahu, daraba sahabatu ridwanullahi alaihim arwa al amthila. Sahabbai sun ba mu misalai fi istithmari alwaqti, wajen amfani da lokaci. Fi fassalatu mathalan, sallah la yashghiluhum anha shagil, wani abu bai ɗauke musu hankali daga sallah. Wala yasrifuhum anha sarifu. Yau ko kun ga in muna mitin ma barin sallah ake. Mitin wannan in kuka shiga mitin da Allah sai ya ce a to ai yanzu muna cikin lalura a bar sallah. Sallar da annabi yana yaƙi bai barta ba. Ana kashe su suna kashewa, aka ce a yi ta haka lokaci yayi. Suna bi ana sallah a haka, ba za a bari ba a gama korarsu sannan yi sallah. An biyo mutane ana sallah. Rashin lafiya bai hana sallah. Kana rashin lafiyan lokacin nan a haka za ka yi ta, ka yi a tsaye. In ta faskara yi a zaune, in ta faskara yi daga kwance, in ta faskara ka yi sallar haka. Muddin da hankalinka a jikinka za ka yi sallar haka. In ko ka bari ka mutu a baka sallah, ka mutu kafiri. To yanzu aiki mitin sai ka ga ustazai ma sun bar sallah. Jarrabawa ana jarrabawa ba a sallah, sai ce a bari. Ballantana waccan babban makarantar. La yusrifuhum anha sarifu hatta walau kanu fi sahatil waqa. Kuma sallar su suna yi, la tas'al an husnihim, an husni salatihim. Ba su ajiyan agogo ga lokacin da ake sallah ƙarfe kaza, kuma an ba wa neman minti 15. Ba su haka. Shi annabi zaka ba lokacin minti 15 yi sallah ma haka ya gama? Shaba baka shirya ba. Wa tuli qira'atihim, da tsawon karatu su, wa qiyamihim wa ruku'ihim, sujadansu, khushu'insu, hatta utlika ala ba'd sahaba as-sajjad. Inda Hausa na ce sarkin sujada, mai yawan sujada, ba sajjada da ake sallah kan shi ne ya samu. In an ce asajidu mai sujada, as-sajjadu mai yawan sujada, irin su Muhammadu bin Talha. Kai akwai daga cikin sahabbai ko tabi'ai ne wanda yake cewa shi a lahira yana roƙon Allah, daga cikin abin da nake roƙon ka na je kabari ka bani izini in dinga nafila a kabarin, in ce ko dai na sami karɓuwa daga gare ka, to daga cikin abin da nake roƙo ka bani in dinga nafila a kabari, saboda ina jin daɗin sallar nan, ina jin daɗin in ma ruku'u, ina jin daɗin in ma sujada, ina jin garɗin haka ko a lahira. Ya Allah, inda za ka bani, ka bani aljanna, to ka haɗa min in dinga sallah. La ibadatihi wa ta'alluhi wa balagal hirsu, kwaɗayi ya kai ga wasu fil muhafazati alaiha jama'a ma'al muslim a jam'i an anna ahadahum idza fatatu al-isha, in ya rasa sallar isha a jam'i ba zai zo ina dariya ba. Kun gama sallah yanzu, ni yanzu na yi asara kenan, akwai wanda zai taimake ni in samu lada ƙyaƙyar wai shi ya karanta hadisi Tasaddaqu alal miskini, a fashe da dariya. Abun istihza'i, istihza'i. Ɗayan sun yi rasa sallar isha, yakan raya daren duka. Ya yi sallah daren gaba ɗaya. Ranar ba zai bacci, to tun da na yi asarar sallar isha, bari ka gani lallaba wannan daren yau ba zan yi bacci ba. Ba zan yi bacci a daren ba. Wani daga cikin bai ce ana ba mutum lada nawa in ya sami jam'i? 27. Je to shi kenan, tun da ban samu isha ba yau, bari in sallah 27, na fila 27, yi sallah isha sau 27. Ya yi sallah 27, yana na cikin kaba'ira. Yana kwanta bacci ko bacci ya ɗauke shi, sai yi mafarki. Sai gashi suna gasa da wasu. Kowa ya sako dokinsa. Ina da godiya wanda ke ji da ita, ya sake ta, ta yi gudu, ta yi gudu, mutanen nan suka tsere masa. Ah, ina gudu. Sai ɗayansu ya tsaye ce, kai, ka daina walar da godiyarka, ba za ka same mu ba. Sai ce, saboda me? Sai ce, mun yi sallah a jam'i, kai ko baka yi a jam'i ba. Ba yadda za a aikatar da mu mun yi a jam'i, kai baka samu jam'i ba. Idan kai asarar jam'i, har jeje masoyanka ya kamata su yi ma jeje. Ashe haka ta faru, baka samu sallar jam'i kaza ba. Allah ya mayar maka, Allah ya mayar maka da wannan bala'i, wannan asara da ka Allah ya mayar maka. Jejantawa ake. Mu ko idan baka samu jam'i ba, ya ma dame ka. Akwai mai azumin da ina su Abu Talha, shi tunda a zamanin Annabi ya ba da rayuwarsa kare Annabi, duk inda za a je shi bai yin azumin nafila sai sha ruwa. Me isa? Ya ce saboda ko hidima za ta taso mu za mu yi. Annabi na cikawa shi kenan sai ya ɗora jam'i yana yin sa duka. Duka da har yake jam'i. Kada tunanin ka zama to an ce na samu man samar da wanda ya azumin zamani bai ce ka yi hattara, ka san wannan magana akan me aka faɗe ta. Bai kamata ka yi magana da malamai ka ja da su kana jahili ba. Ɗauko tasiru ka ga waɗanda suke irin wannan azumi da waɗanda Aisha na cikinsu. Na san dai ko barkono aka sa maka ido za ka ce Aisha yar bidi'a ce. Ya yi dai ka ce Aisha ba ta san hadisin ba, kai kuma ka san hadisi. Matan Annabi tana tare da shi, Abu Talha yana tare da Annabi, amma ka fi shi sanin hadisi saboda kai jari'i ne, baka da kunya. Sai to haka hadisin manzon Allah, ka dai duba hadisin manzon Allah nan. Shin ka san ma'anan shi? Ko ka san akan me ya faɗi magana? Ko ka san dalilin faɗin magana? Ko ka san sirrin abu da ka duba malamai, kai ne ka fara zuwa kan hadisi, malaman nan da ake da su dukkan ba su taɓa ganin wannan hadisin ba. In ka bibiya yau ko muna da shekara 1400 da ɗoriya. Yau ka zaƙulo wani hadisin da ka san ma'anansa, waɗannan duka ba wanda ya kai hadisin sai kai. Ka tambayi kanka. Addinin musulunci ba masa hawan ƙawara. Ka tsaya ya ilimin ka. Ka ɗauki littafi tasirin ka ga waɗanda suka yi irin wannan, irin wannan ba su da adadi. Sai dai iya abin da ka gani. Ka nemi ma'anan hadisin ɗin. Muna fata matasa kada ku shiga irin wannan galatsi, ku dinga yi wa malaman addini karan tsaye ba ku san komai ba. Za ku yi nadama ko da dogon rai kuka yi, inda za ku ci gaba da karatu to za ku yi nadama. In kuma kuka zauna kuka mutu a haukanku, to Allah ya gafarta muku. Ku bayin Allah ne, in ya ga dama yana ya kai ku aljanna. Bayan sa ne, in ya ga dama ya kai muku. In kuma ya hukunta ku, mumkin abu ne mai yiwuwa. Allah ta'ala ka taimake mu, mu yi amfani da lokutan mu. الحمد لله حمدا لا منتهى له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا رب لنا سواه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه ومجتباه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوة الإيمان، مما يستثمر الصحابة رضوان الله عليهم به أوقاتهم تلاوة كتاب الله.
وتعلما وتعليما وعملا. فهذا ابن مسعود رضي الله عنه يسأل عنه علي رضي الله عنه فيقول: قرأ القرآن ثم وقف عنده وكفى به. رواه الحاكم وصححه ووافقه الذهبي. وفي رواية أخرى: وعلم السنة. وهو القائل: كان الرجل منا إذا تعلم 10 آيات لم يجاوزهن حتى يعرف معانيهن والعمل بهن. وكانوا يعقدون لتعليم القرآن الحلقة، وتمتلئ المساجد بالمتعلمين، ولا تكاد تخلو من القائمين به في ساعات الليل والنهار. وأنعم بكتاب الله رفيقا، وأكرم ببيوت الله موئلا. وكان القوم جادين في حياتهم، مستثمرين لأوقاتهم، كذلك في بيوتهم. فهذا نافع رحمه الله يسأل: ما كان يصنع ابن عمر في منزله؟ قال: لا تطيقونه، الوضوء لكل صلاة والمصحف فيما بينهما. عباد الله، يا من ترومون نهج السلف وتريدون الاقتداء باستثمار الأوقات بما ينفع، فقد كان للعلم والتعليم بكل عام نصيب وافر من أوقات العارفين. ومع ما كانوا فيه من عبادة خاصة، فقد كانوا يؤثرون الناس على أنفسهم، ويجلسون لتعليمهم إذا احتاجوا إليهم، ويعتبرون ذلك ضربا من العبادة يتقربون بها إلى خالقهم، كما روي عن أبي بن كعب رضي الله عنه، وحين يرد الاختلاف بينهم فيما يقرؤون من أجل التعليم ينتهي في وقته، لأن الحق رائده. وهذا أبي بن كعب رضي الله عنه كان يقرأ قوله تعالى: إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية. ولو حميتم كما حموا لفسد المسجد الحرام. فبلغ ذلك عمر رضي الله عنه فأجلس له، فقال: يا عمر، إنك لتعلم أني كنت أدخل على رسول الله فيعلمني مما علمه الله. والله لئن أحببت لألزمن بيتي فلا أحدث شيئا ولا أقرأ أحدا حتى أموت. فقال عمر: اللهم غفرا، إنا لنعلم أن الله قد جعل عندك علما فعلم الناس ما علمت. وفي رواية: بل أنت رجل عندك علم وقرآن، فاقرأ وعلم مما علمك الله ورسوله. ولم يقف الأمر بهم عند حدود العلم والتعليم، بل استثمروا جزءا من أوقاتهم في الدعوة لله، فانتشروا في مشرق الأرض ومغربها، يعلمون الناس الخير، يدعون إلى الله ويدعون إلى الله بالحسنى، ويحملون صفاء الإسلام وإشراق العقيدة، حتى هدى الله على أيديهم أمما من الناس، واستنقذ الله بهم فئاما من الخلق، وهم في ذلك كله مسترشدون بهدي نبيهم الذي لم يكف بياض النهار في الدعوة للخير، بل استثمر سواد الليل. هذا عمر رضي الله عنه يحدثنا أنه كان هو وأبو بكر رضي الله عنه يثمرون مع النبي ليلا في بيت أبي بكر في بعض ما يكون من حاجة النبي صلى الله عليه وسلم. A gurguje, ƙarashin abin da ke gabata, bayan godiya ga Allah da tabbatar da babu wani abin bautan gaskiya sai Allah, Tabbatar da Annabi Muhammadu annabin Allah ne zaɓaɓɓensa, kuma Allah ya daɗa masa tsira da daraja da aminci. ‘Yan uwa musulmai, ‘yan uwa a imani, mimma yastathmiru sahabatu ridwanullahi alaihim bihi awqatahum, daga cikin abubuwan da sahabban manzon Allah ke raya lokutansu da shi, tilawatu kitabillah, karanta littafin Allah. Ku duba abin da Bakar Gumi ya littafi musamman, Allah ta'ala ji kansa, ya ce Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Wani ya sake biyo wannan tafsiri, ya sake fito da abubuwan da suka zo kaman a dunkule. In ka ɗauki Raddul Azhan za ga akwai ilimi a ciki. To in ba rayuwarka ka ɗauka ka ɗaura a kai ba, alal haƙiƙa in dai irin wannan da za a na karatu a tashi, malam, ba za a gane komai ba. Tunanin ne gaba ɗaya ya zama ya koma ga Alƙur'ani. To kuma haka sahabbai suka yi maganan da ya yi koyi da sahabban manzon Allah. Rayuwarsu gaba ɗaya tilawatu kitabillah, karatun tadabburi da karatun neman lada. Ƙur'anin ana karanta shi ba karatu ne na musabaka ba ne ba. Ba karatu a karanta za a yi musabaka ne ba. Karatu ne na Allah. Karatu ne na neman yadda Allah. Ba karatu ne na neman yadda hukuma ba, nuna mutane an iya. Wanda bayan Allah da dama suna ɗaukar musabakan na akwai matsala. Dubi Shankiti, malamin Ƙur'ani ne, rubutu suka yi gasa, rubutu ya zama na ɗaya duka a taron. Malamai suka ce lalle rubutunsa ya fi na kowa, aka sa hannu aka yi abin nan, sai ya ƙarami ya binne littafi. Wannan malam ɗaya daga cikin malam sai na littafin nan ne wanda aka buga, an buga shi, sai an bugawa. Ai na binne shi ba dan Allah na yi shi. Na yi shi ne don neman suna. Na haka nan da aka yi aka gama kuma na yi suna, na binne shi a ƙasa. Sai ina ma da aka bashi. Saboda za ka iya yin abubuwa don Allah ba kila ya amfani jama'a, littafin yana da fa'ida. Sai shi bai yi shi don Allah ba, tun da dai neman suna yi shi. Kada ka ɗauka kana wannan gasar musabakan ka je nan ka da ka ɗauka wani abu arziki kake. Ya kamata karatun ka ka yi shi don neman yadda Allah. Ba don neman kujeran hajji ba, ko don neman mota hawa ba, ko a baka gida kaza ba. Ka yi shi don neman yadda Allah. Karatun sahabbai ba haka yake ba. Suna karatun littafin Allah ta'alluman don ilimta, wa ta'aliman don koyarwa, su sani don su koyar, banda koyarwa wa amala. Haka ba irin karatun islamiyya mu ba. Karatu ne da ake ba na aiki ba. Karatu ne ba a sanin ma'ana. Za ka tada zai ka da mahaddaci ɓarawo. Zai ka tada mahaddaci ainihin yana sata. Wanda sun barkatai mun gani mahaddata ne wanda suna sata. Ina Ƙur'ani? Ka karanta Ƙur'ani ka gama sai kai sata. Mahaddacin Ƙur'ani ƙiyamun lailinsa da waya. Mu a sanin mu dattawa, in an ce kana da mahaddaci a gidanka mana, ana zuwa gidanka za a je wajen ɗakinsa kawai ɗimi yake. Duk dare an kashe wuta, kasan ba da duba ake ba, da ka ake ana tilawa ana tilawa. To ɗanka ya dawo daga gabas kenan. Ƙur'ani ya samu. Kishiyar mamanka tana cewa a to kai ma tattara ka ji abin da wannan yi jiya bai bacci ba. Ɗan gari ya waye, ya zo ya yi sallama ya ce to zan koma, kada tilawa ta ta lalace. Na haɗa amma bai nuna ba, zan koma. Shi kenan ai sallama ana kuka ana shirin za a baka aure kana ina. In ma ka ji labari da wannan kishin kishin ɗin za a haɗa ka da ƴar guggo, tserewa kake ba wanda ya. Amma yau sai ka ga kana da mahaddata huɗu biyar a gidanka, amma haka za ka ji gidanka ya kwana shiru. Shiru. To ina hadda? Ba hadda ce ta ƙiyamun laili ba, hadda ce ta kaza. Kana da mahaddata guda biyar a gida, baka jin amon komai.
Ko addu'a ya bacci ba su.
Ko to hanallahi wani da sai abin ya ci shi, ashe ba ni kaɗai. Ai na shirin daman tambaye ku. Wai ko ni kaɗai nake ganin haka ne?
Ga wani dattijo ya kara ne ce mana ko addu'an bacci ba sai don haddata ne. Ko sauran naku suna yi? A zai eh? A daina tsoron asiri. A baka za cikin gashinta, amma kwanda ta fito fili. Kana da mahaddaciya, kana da mahaddata, ƴaƴanka ka kashe kuɗi, ka biya kuɗin makaranta, sun haɗa ƙur'ani. Maimakon ka dinga jin amon tilawan ƙur'ani a gidanka, Allah ya tsare maka gida, gida ya yi albarka, shaiɗanu su fita daga gida, tarbiyya ta zauna a gida. Mala sai dai ka da su da manya-manyan wayoyi da su suke kyamun laili. Wajen ina ne?
Ba a nuna musu muhimmancin abin ne ba a yi ko ba a nuna musu muhimmancin abin ba ne ko kuma.
Eh? Malam duk akwai ba abin da babu. Malaman nan dai akwai magana a kansu. Eh, da masu koyar da su ɗin gaskiya akwai magana a kansu. Ba a nuna masu ba. Kuma sannan komai ma ka faɗi. Amma dai wannan ba irin haddar da ake nema ba kenan. Ne za ka na san akwai mai biyu, mai uku, har sauka fa an yi. An nemo alƙalai, kakanni sun halarta. An zo an zauna an ji tilawarsa. Ya ɗauko nan kaga har dottijo na kuka nan ko ƙarya aka yi maka dottijo jabu ne wallahi ba gaskiya ciki. Wannan karatun ba Allah a ciki. Kuma zauna ka kwana a gidan ka gani da dare za ka yana ƙiyamun laili ko iya ƙiyamun laili taka. Allah bashirin da ka tafi tun da yanzu na riga na yi wannan magana a yi ƙiyamun laili na kakan shi. Tun da kakarsa tana nan to bari je da daddare ya ƙiyamun laili ko ƙiyamun lailin kakarsa baya yi. Wacce ta kawo masa rago yi walima. Abin da za ka ce to yanzu me kake so sai ce sai min waya. Akwai laptop, akwai iPhone take ko menene ga ta nan da bi asma'in mutanawwi'a wanda zai dinga kama duniya a ciki. Amma ba kyamun laili ba, ba ita fi al'arshi ba, zuciyarsa ta je al'arshi, ya kwana yana tilawa yana kuka. Ya kwana yana tilawa yana kuka. Kaga kai ma dottijo kana kwance daga nan kila ka fara kuka. Oh, yanzu wannan ɗana ne, Allah na gode ma. Ƙarshenta sonsa da kake sai ya janyo kila maka halaka shi saboda son shi da kake tunda daga nan zaka sallama masa dukkan komai. Don ma ina sallar asuba sai ka tashe shi. In ma an yi sa'a ya tashi din ka tashe su su koma su sake koma bacci ga wanda yana can ko du'a'in bacci ba sai. Amma ba wannan ba irin karatun sahabbai ne ba, wannan karatun Qur'ani ba irin sa muke nema ba. Wannan muna neman karatun Qur'ani ne na Allah. Ta'alluman wa ta'liman wa amalan. Fa hadha Ibn Mas'ud, ga dan Mas'ud radiyallahu anhu. Yus'alu an Ali, yus'alu anhu Ali, ana tambayan Aliyu kansa, wai me ilimin ka da dan Mas'ud mahaddacin Qur'ani ne? Wa yaqulu wai wannan qara al-Qur'ana thumma waqafa indahu. Ya karanta Qur'ani, ya tsaya akan Qur'ani, waqafa bihi. Wa fi riwaya ya ainihin ya karanta Qur'ani wa allama sunna, ya san sunna. Wa huwa al-qa'ilu, shine mai cewa kana ar-rajulu minna idza ta'allama ashara ayati. Dan Mas'ud, idan mutum ya koyi aya 10 lam yujawizhunna, bai wuce su hatta ya'rifa ma'anihinna wal amala bihinna. Yaya Malam Nura na ko haka suke? Eh? In ya koyi aya 10 yana tsaya san ma'anansu? Ba haka malaman suke koya musu ba. Iyakaci ana so kawai ya haddace ne. Abinda ake matsa masa ya fi da harafi ko wanda ya daga mahutan shi. Ya iya karanta kowane harafi daga mahutan shi. Amma magana haruffan ne kawai, sautin ne kawai. Allah ya kiyaye kada wannan karatun Qur'ani ya shiga maganan Annabi la yujawizu hanajirahu. Qur'ani bai wuce makogoro ba. Makharijul huruf ne. Harfa akwai na lebe, akwai na ɗashin harshe, akwai na tsakiyar harshe, akwai na gab da makogoro, akwai na kafin makogoro, akwai na bayan, akwai harufan makogoro, akwai harufan ciki. Shi ke nan Ƙur'anin a iya waɗannan jikin ne.
Aqsal halqi huruful jawfi, daga can ciki akwai harufan da suke fita daga ciki, wasu daga ƙarshen makogoro, wasu tsakiyar makogoro, wasu ƙarshen makogoro, wasu kafin makogoro, wasu bayan makogoro, wasu tsakiyar baki, wasu tsakiyar kaza, wasu na haƙori, wasu na lebe, wasu na hanci. Iyakan ƙur'anin kenan wa'annan, amma a rayuwan shi gaba ɗaya ba alƙur'ani. Babu ƙur'ani tare da shi, alaman kamantawa. A bar maganan kuskure, mun san kuskure ne. Amma wannan aga abu malam abun takaici. Sai ga ka kashe kuɗin ka kusan mai kama da banza. Wa kanu ya'aqiduna li ta'limil qur'ani al-halaka, sahabbai suna halaka halaka na koyar da qur'ani. Yanzu kun ka gana koyar da halaka halaka qur'ani, an fi samun kuɗi a wurin. In kana son makarantarka ta yi jama'a, ta yi kuɗi, ka ce kai ma ka buɗe tafis. Madrasatul menene islamiyyah wa tafis. Akwai tafis, akwai tafis. Yaro na zai iya qur'ani, zai iya qur'ani, shi kenan kawai kawo kuɗi. Kuma su suna na zaune a masallaci, halaka halaka, ga halka nan, ga ta wane can, ga ta wane can, ga ta wane can, suna haddatar da 'ya'yan jama'a kyauta. Suna neman yardar Allah da haddatar da su da suke. Su masu haddan suna neman yardar Allah da haddasu. Wa tamtali'ul masajidu bil muta'allimina, masallatai na cika da masu karatu. Yanzu ka za ka ga masallatai masu kama da suto. Karfe 9 ta yi wahala a masallaci, zai ga an dan sa makulli an kulle. Idan masallaci masu gata ne, sai dai ka tada mai gadi a waje. Ina malaman? Ina koyar da addini? Masallaci nan ne cibiyar koyar da tarbiyya, nan ne cibiyar koyar da addini. Wala takadu takhlu min alqa'imina, masallaci bai rabuwa da wanda suke tsaye a shi fi sa'atil layli wan nahari. Ko da abun da aka yi da manufa aka yi, aka ce a rufe masallaci, akwai manufa. Ruwa bai tsami banza. Inna hadha la shay'un yuradu. Arafahu man arafahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya sani ya sa akwai manufa, akwai abin da aka shiryo daga can inda aka shiryo shi.
Salamu alaikum.
Na.
To wannan rashin nasarar da ba ma samu, ba ma ganin akan cewa rashin manufar da farko da ake ɗauka ne?
Eh, ai ba a samu nasara inda ya ce idan muna neman manufa ta musulunci, sai mun dawo da musulunci. Shine kawai. Kuma da dama yanzu mu dawo mu gyara. Tunda muna raye, mu nan tsofaffin nan za mu samu dama, za mu samu shiga. Za mu samu shiga. Wannan abu mu dawo mu tsaya tsayin daka, mu tsaya mu gani an koma, mu koma aikin Allah. Mu rabu da neman wannan duniya. Wa'an in bi kitabillahi, ai ma dalla da littafin Allah wanda suka rafika ya zama abokin. Wa akram bi buyutillahi mawqila. Ɗakin Allah ya zama nan da wurin zaman ka. To yanzu mutane suna samun wahasha a ɗakin Allah. Me wahasha? Suna samun damuwa. Akwai mai ƙirga zaman nan azaba. In ban da wajen an ce maka a akwai masallatai da ake sallah da wuri. Me matsala? Ka sai can kai sallah ka tayi. Mu ma kai mana fata ta mu ta yi. Mu masallaci ne, makaranta ce. Dama in ka zo kana tunani yau mai za a ce, yau mai za a ce. In kana da shawara ka ƙara, in babu ka ji abin da aka yi. In ko ba haka ba, ka san inda ake sallar da wuri, ta babu ka. Kai mana fata yadda aka karɓi ta mu Allah ya karɓi ta mu. Shine kawai mu haka muka ga yayi mana. Wa kana alqawmu shahatina fi hayatihim. Su mutanen da gaske suke a rayuwarsu. Yanzu kawai wurin hira ba sai dai wanda ya buɗe, inda wani zai buɗe gidan kallo a kusa da ko sai ya fi masallacin ku jama'a ko. Tunda na tuba ko lokacin da na fita, na ce wanda ya a mashin na fita, na ce kai tsaya. Na rikici ake kan mu shiga cikin rikici. Na ga samari na an tayowa da wata annashuwa da magana da ƙarfi ana da sai kai kada mu shiga cikin kasan garin nan ba a rabu da rikici. A waye gari ka shiga tsakiyar inda ake rikici ba ruwan ka yake kai da Allah sun taso daga ƙwallo ne. Da daddare an taso daga ƙwallo ƙwallo, an rufe gidan, an gama kaza, haka aka danno kan titi mana. Masallatai ko ne dama bukkoki ne, shaguna ne, an rufe.
Su kuwancan da gaske suke musuluncin su, mustazmirina li awqatihim, suna raya lokutan su, kazalika fi buyutihim, haka gidajen su. Yanzu in an je gidajen mu me ake gani? TV ko? Har ana kashe aure in babu TV. Har na kashe aure. Kwanan nan na ga wani aure da aka kashe, uwar ce ta ce wa yaron ta ɗanta ya saki matar, ya cuci matar. Ya cuci matarsa, don haka nan matar uwarsa ta je ta ɗauko ta. Kanin babansa aka zo aka zauna aka yi meeting, family meeting. Cewa to ya sake ta tun da cutar ta yi. Aka ɗauko shi daga wajen aiki ya dawo gida. Menene ya faru? Ce ka saki matarka. Ba ka tashi daga nan sai ka sake ta. Ka hana mata kallon waya. Yace za ku kashe min aure? Aka ce ba magana za mu kashe maka. Na ce uwar ta ce ikakka za ki kai min tak. Rubuta takarda. Ya rubuta takarda. Uwar ta kashe auren saboda yaƙi yadda mata ta mallaki wayan da za ta hira da duniya. Ya cuce ta, ana kashe aure a kan. Ina ji haka masu cewa kuma in ana ɗaura aure ce to da kuɗin data ko zai ɗauki nauyinta da kuɗin data. Ko Muhammadu Haka. Akwai masu wa'azin da ke faɗin haka. Daga cikin mu'amalolin kyauta sai ka dinga bata kuɗin data. Idan da ke jin wani ba na ce masa data. In ko ba haka ba ya cuce ta, ya zalunce ta, ta samu ta masa cira. Kuma ba waɗanda suka ɗau irin malam irin mata. Fi ce to ina kiyamul laili, maddace Qur'ani ce, ina tilawanta. Wanda ana bukatan ta yi sauka. Malalaciya ta dinga yi zafi 20 20. Duk kwana 7, duk kwana 3 ta sauka. Yan Borno. Kwana 3 ta dinga sauka. Me sauka a kwana 3 tana ta damu da waya. Malam mun kashe gidajenmu. To ya za a yi mu roƙi Allah ya karɓa? Hatta gafara yanzu kaga gani ba yanzu ana ruwan sama. Amma yanzu ruwan bai zo ba. Ko malamai in ka tambaye su ilhadi ya shiga zukatansu, ƙwaƙwalwarsu ta sha sai ce da sauran lokaci. Har yanzu ruwan sama bai sauka ce ai na da sauran lokaci. Ba a magana ruwan sama, ba a magana a yanzu ba na mafi yawanci duk kusan an yi shuka, amma yanzu ko duk kusan arewacin da ma ana cikin wani in ma an yi shuka tana nan la haula wala quwwata. Amma ba a ma ko magana. Ha da sauran lokaci. Inda ake noman kenan, ba a magana inda ba a noma. Tunani ma masa ko Allah halaka mu zai yi bisa mu ci gaba da barnan mu gabaki ɗaya, sannan Allah ba shi ya sako wata masifa banda masifar da muke ciki, za mu sake shiga wata masifa. Don nan wannan masifa ta tsaya Allah. Tunda dai magana a koma ga Allah, akwai ma alama koma ga Allah. Ballantana har mu roƙi Allah ce ya Allah ka kawar mana da wannan masifa, sai dai mai ta faɗi haka kawai shi Allah mu ce mun komo gare shi ba tare da muna canza ayyukan mu ko ce Allah ka yaye mana masifar da muke ciki. Har mu dai jira abu da zai auku. Dai mu jira abu da zai auku. Mun gani sakamakon ayyukan mu. Kuma muna gani, amma wannan ma kusan bai isa ba. Ko daminar da aka yi wancan rabi da rabi aka yi ta, inda aka yi ruwa sai a yi ruwa wani na masifa gaba ɗaya lokaci gaba ɗaya shinkafa ta yi ƙasa. Daga wanda ce me ya sa miliyan 8 a ƙasa, amma da kyar ya samu miliyan 2. Da Allah saukar da ruwan ya dammara shinkafar gaba ɗaya. Wannan duk ba sakamakon zunubanmu ne. Gashi babban ma masifa Allah ma cire mana tunanin ma mu je mu roƙe shi. Ko tunanin mu roƙe shi, oh, ba wani maganan Allah ba ta taso ba. Lokaci ne bai ba. Liauqatihim kadhalika fi buyutihim, haka gidajensu zaka tarar Qur'ani zuwa Qur'ani. Fa hadha Nafi'u rahimahullah, wannan sahabi manzo Allah ne Nafi'u. Ma kana yasna'u ainihin ainihin ma kana yasna'u Ibn Umar, ana tambaya Nafi'u ne ake tambaya, ɗalibin Abdullahi dan Umar ko bawansa, menene Abdullahi dan Umar yake yi a gida? Yace kai ka rufa kanka asiri, ba za ka iya ba. Abin da yake don ya gano mai tambayar da zai koyi da shi ne, ya ce ba za ka iya ba. Alwudu'u li kulli salati, duk wata sallah alwala alwala.
Alwala kusan mafi yawancin daren alwala ne. Wal mushafu, sai qur'ani fi ma bainahum. To ka ku kai idan zaka kula wannan su ma kenan yaya mu da kaka mutum sallar isha, shafa'i da wutare mutum na rikici da shi. Raka'atan al-fajr sai ga mutum masallaci na ƙoƙari kunkuma ta ya samu dai ya samu jami'i da kyau. Ha ina ya asara raka'a, ina kiyamul lailin da aka yi a gida, ina kaza din da aka yi a gida. Ai dole musifa ta saukan mana. Ibadallah, wa'in ka ce to ai a kasan anna ma babu, ai wa'incan anna ne dan ma Allah ce zai buɗa musu. Sun da sun kafirta da Allah, sai Allah ya sako musu dukiya, yana buɗa masu talala. Mu kuwa muna sa da za a gafarta mana ne, don haka dole mu samu jaraba ko hankalin mu zai dawo ga Allah. Ibadallah, gurguje ya man tarumuna nahjar salaf, ya masu neman manhajar magabata, wa turiduna al-iktida'a bi istithmar al-awqati, koyi koyi da raya lokuta bima yanfa'u. Faqad kana lil ilmi wat ta'limi bi kulli amin nasibun. Wannan ilmantarwa yana da kaso a kowane wafirun min awqatil arifina. Wa ma kanu fihi ainihin min ibada, duk da abin da suke na ibada khasa, faqad kanu yu'thiruna nasa, suna fifita mutane da ilimin su ala anfusihim. Yajlisuna li ta'limi. Yanzu haka yaro ya yi karatu, yara sun yi karatu, amma anguwa ba ta fa'idanta komai da su. Ka yi karatu ka dawo, dokta ne kai, menene ne kai, to zauna a anguwan ku ga albarka. Wannan dan gidan wani kenan, ai shine zaune a wannan masallaci, duk inda ka taso zai zo biya maka karatu. A sai dai aiki ce a mai ilimi ya koma gidan rediyo, mai ilimi ya koma kaza, a alaman ma ka tambaye shi addini bata taso ba. Sai dai masu albarka wa'incan ɗin nan. Lita'limihim idza taju ilaihim wa ya'tabiruna dhalika darban min al-ibada, suna ɗaukan koyar wannan nau'i ne na ibada, yataqarrabuna biha ila khaliqihim, kama ruwiya an Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu. Wa hina yaridu al-khilaf, idan saɓani ya zo take suke taune shi bainahum fi ma yaqra'una min ajali ta'limi. Sabani ba su barin sai ya bunnan. An yi wani rikici tsakanin Umar da Ubay ibn Ka'ab. Ubay ibn Ka'ab ya karanta wannan aya, idh ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim al-hamiyata hamiyatal jahiliyya. Sai ya tashi fasara yana cewa walau hamaitum, kuma da kun yi irin wannan na jahiliya kama hamu, la fasada al-masjid al-haram, da masallaci mai alfarma ya lalace. Wa balaga zalika Umar. Umar ya ce wani irin fasara ne wannan? Za ka ce nan take fa an galaza ala Ubay. Wa qala Ubay, ya ce ya Umar, innaka la ta'lamu, kai ai ka san anni kuntu adkhulu ala rasulillahi, nakan halarci manzon Allah, fa yu'allimuni mimma allamahu Allah. Ya sanar da ni, nakan je musamman ne in zauna tare da shi lokacin ba nan, ya sanar da ni daga abin da Allah ya sanar da shi. Wallahi la in ahbabtu, in kuna son kawai ne alziman na baiti, zan koma gida in rabu da ku. Wala uhaddithu shay'an, ban karantar da kowa komai, wala aqra'u ahadan, ban koya kowa hatta mutu. Ina muku karatu kuna ce za a sami iyaka, za a sami burki, cewar kaza da na faɗi kaza, kaza da na faɗi kaza. Qala Umar, ha Allahumma ghfir, Allah ka gafarta min. Inna lana'lamu anna Allah qad ja'ala indaka ilman, Allah ya ilmantar da kai, fa'allimin nasa ma allimta, abunda ka sani ka koya mutane abun nan, koya bi ta ko kan waye bi shi ka faɗe shi. A wani riwaya, bal anta rajulun indaka ilmu wa qur'an, kana da ilimi, kana da alqur'ani, faqra, karantar da mutane, wa allimhum ma allamaka Allah wa rasuluhu. Kaga rikici ya kare. Walam yakfi al-amru bihim, lamari bai tsaya musu ba inda hududil ilmi wa ta'limi, bal istathmaru juz'an, sun haɓaka wani abu min awqatihim fi da'awati, suna kuma kira zuwa ga Allah. Fantasharu fi mashriqil ardi, suka watsu bayan ƙasa, ba mai biyan su, ba biyan ba wanda ya ɗauki nauyin su. Wa magaribiha yu'allimuna an-nasa alkhaira, suna koya mutane alkhairi, yad'una ila Allah, suna kira zuwa ga Allah bil husna. Wannan yad'una ila Allah, babu yad'u lillahi bil husna. Wannan daga yad'u lillahi bil husna ko sauke shi, yad'una ila Allah bil husna ne.
Yad'una ila Allah bil husna wa yahmiluna safa al-islami, suna karantar da ainihin gare-gare ɗin musulunci wa ishraqal aqida hatta hadallahu ala aidihim, har Allah ya shiryatar da al'umma da yawa a hannunsu. Wa yastanqidhunaha, Allah ya tsama mutane ta hannunsu fi aman min khalqi, don da dama ƙasashe ba da yaki aka ce su ba. Mu nan Najeriya muna ciki, karantar da iyayen mu aka suka karɓa, ba ya kansu kai ba. Wa hum fi dhalika kulli mustarshiduna, suna neman shiriya bi hadai nabiyihim alladhi lam yakuffa bayadan nahari, wanda bai tsaya da rana ba, ainihin sai da iraya ta da'awa hakan nan duhun dare. Umar yana cewa wani lokaci banda wannan mukan yi taro a gidan Abubakar da ni da Annabi akan matsalolin da suka shafi da'awa. Allahumma salli ala Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي والآل والصحب الكرام، وعنا معهم بعفوك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين.